An yi kira ga iyaye da su ci gaba da kulawa wajen sanya 'ya'yansu a makaranta don samun ilimin karatun Alƙur'ani mai girma tare da haddace shi don sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansu. Kiran ya fito daga bakin Malam Halliru Abbas Da'awa Mai Turo lokacin gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma ta ɗaliban makarantar Darul Qur'an wata Hafizul Qur'an da ke can garin Inusawa, ƙaramar hukumar Ungogo. Cikin jawabin nasa, Malam Halliru ya ce sai iyaye sun ba da goyon baya kanan za a iya samun damar koyar da ɗaliban ta hanyar turo su makaranta da kuma bibiyar su. Ya kuma ci gaba da cewa:
Babu shakka iyaye su ne ƙashin baya, domin ita tarbiyya akan same ta ta ɓangarori guda uku: ɓangaren iyaye, ɓangaren malamai, sannan kuma ɓangaren wato society ɗinmu. Saboda haka iyaye wajibin da ke kansu shine kula da tarbiyyar 'ya'yansu akan hanyar da ta dace, domin su wato ababen tambaya ne a gaban Allah Subhanahu wataala, kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya ce: "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Wato ku iya yadda za ku kare kanku, ku kuma iya yadda za ku kare iyalanku daga azabar wuta. Saboda haka kaga yanzu waɗannan yara da Allah ya ba su nasara suka sauke Alkur'ani, abu na farko za a yi musu murna, abu na biyu za a yi wa iyayen murna, abu na uku kuma iya lalle ne su ja ɗamara su ƙara shajja'a su da duk irin wata hanyar da ta dace ta daidai su ƙara ɗora su a kai.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban makarantar Malam Bashir Yusuf Adam ya yi kira ga ɗaliban suka samu nasarar saukar karatun Alƙur'anin da su mai da hankali wajen ci gaba da neman ilimi.
Kira da zan yi ga waɗannan ɗalibai da suka yi wannan sauka, zan ja hankalinsu akan cewar yanzu aka fara. Yin sauka ba shi yake nuna an gama karatun addini ba ko kuma Alƙur'ani, sannan ma aka fara ɗan bari, domin wata rana a ce sun sake dawo da waɗannan ɗimbin al'umma taya su murnar kuma haddace shi da sanin ma'anarsa.
Ya kuma bayyana irin matsalolin da makarantar ke fuskanta wajen samun damar mahukunta da su tallafa musu domin samun nasarar koyar da ilimin a makarantar da ma sauran makarantu baki ɗaya.
A yanzu komai dai ba za ka ce yana rasa matsaloli nan da can ba. So amma dai sakamakon muna da shugaba jajirtacce, gini ne dai har yanzu muke ɗan yin maleji, domin akwai waɗansu ɗaliban da suke zama a waje sakamakon ajujuwan da muke da su ba sa occupying ɗinmu su zama kowane ɗalibi yana cikin aji. Muna kira ga mahukunta, duk wanda yake da hali ko kuma sha'awa da zai iya taimakawa wannan makaranta wajen samun mahallinta, za mu yi maraba da haka.
A ƙarshe wasu daga cikin ɗaliban, Suleiman Adam Adam da Ummu Salama Adam, sun bayyana farin cikinsu bisa samun nasarar saukar da suka yi.
Ina matuƙar farin ciki wanda ban taɓa yi ba a rayuwata, saboda karatun Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ina farin ciki sosai, ba zan taɓa mantawa da ranar nan ba. Allah ka saka wa malamanmu da alkhairi saboda su ne suka jajirce har muka kawo wannan mataki. Iyayenmu ma Allah ka saka musu da alkhairi da suka jajirce suka ba mu tarbiyya har muka kai munzalin yanzu muka zo makaranta har aka koya mana wannan Alƙur'ani mai girma muka sauke shi.
Taron ya sami halartar al'umma daga sassa daban-daban wanda suka haɗar da malamai, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa da dai sauran jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa a labaran Eagle 24, garkuwar al'umma.